Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Akan Idona na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Washe gari da misalin ƙarfe 9 dare Alhaji Tari ya turo mata da saƙon hotel ɗin da za ta same shi. Ta yi jim tana nazari, ta so a ce adireshin gidansa ya turo mata. Duk da ta san abu ne mai wuya a karon farko ya fayyace mata mazauninsa, na haka ta miƙe ta shirya cikin doguwar riga milk colour mai kwalliyar golden ash da dutsuna. Sai da ta yi kwalliya kaɗan sannan ta yafa mayafinta. Ta feshe jikinta da turare masu kamshi, sannan ta fito riƙe da ƙaramar jaka da wayarta, sai key ɗin ɗakinta, ta rufe ta fice. Duk da ba sanin Abuja ta yi sosai ba, sai da ta ji wani tsoron fita a cikin daren saboda ganin mutane suna hada-hadar su. Taxi ta tara, ta faɗa mishi hotel ɗin da za ta, ya ce ya sani tare da kuɗin motar da za ta biya. Babu wani musu ta shige don ba sanin wajen ta ba, balle ta tantance kuɗin motar. Suna isa ta biya shi ya wuce. Ta shige ciki ta ga mutane ba laifi don wajen babba ne, har da swimming pool da wajen hutawa, ga rumfuna nan masu ɗauke da kujeru. Wajen parking space kuwa motoci ne birjik. Ta tsaya gefe ta kira shi, bai ɗauka ba har ta tsinke. Sai kawai turo mata da saƙon inda za ta same shi. Haka ta shiga reception ta tambayi ma'aikacin wajen, ya nuna mata wata ƙofa. Ya ce nan za ta bi, ta miƙe za ta ga wata kwana sai ta bi, a nan wajen yake. Ta yi mishi godiya ta wuce. Waje ne da aka tanadar da cin abinci. Ba sanin ta yi ba, don haka tun daga nesa da ya hango ta ya shiga ƙura mata ido yana ayyana abubuwa a ransa. Banda ina son haɗuwa da matar nan, da na karya wannan alƙawarin. Da na je na samu waccan. Kalli wannan zuƙeƙiyar yarinya, kai ina ma dai ita ce yarinyar da take nema na. Ya haɗiye yawu ya gyara mazaunin farin tabaransa, ya ci gaba da ƙare mata kallo. Bina ganin hankalinsa yana kanta sai ta shiga canza tafiya, tana tafiya cike da shauƙi da yanga. Zuciyarta tana ayyana mata cewa lalle harbinta ya kai wa naman dawa suka. Saura kiris ta kama shi a hannu. Haka ta isa gabansa ta ja kujera. Alhaji ya shiga mata kallon mamaki. Kan ta zauna ta yi mishi sallama, cikin dabarbarcewa ya amsa tare da borin kunya. Ta zauna tana cewa, "Yallaɓai, ka yi haƙuri na barka zaman jira na." "Babu komai, ko ke ce Najuwa?" "Ni ce, ya aiki da fama da jama'a?" "Alhamdulillahi." Nan ta kuma koro mishi bayani kamar yadda ta yi masa a waya a karon farko. Alhaji ya murmusa tare da cewa, "Ai kan mu kai ga nisa ma na riga da na amsa tayinki. Sai dai kin san yanzu harka ce ta bani gishiri in baka manda. Wannan yasa na buƙaci da mu haɗu don na ga ta ina zan fara. Da fatan kin fahimci karatun." "Yallaɓai kenan, sai dai ka san ita mace mai tsada wuyar sha'ani gare ta, musamman ma ni. Amma tunda ni na zo da buƙatata, kar ka ji komai. Na amshi tayinka, sai dai da fatan za ka sama min gurbi mai tsoka." "In dai wannan ne an gama, kawai dai ki kasance cikin shiri." "Ai ni a shirye nake tunda ni nake da buƙata." "Da kyau 'yan mata, yanzu tashi mu je ɗakin da na kama, in ya so ma ƙarasa maganar a can." "Haba Alhaji, da sauri haka?" "Ke ko da zafi zafi akan doki ƙarfe. Sai dai kash, ni ban aminta da hotel ba, na fi son cikin gida ta yadda babu wanda zai zarge ni. Ka san kiwon mutum ake yi ba dabba ba, musamman a wannan zamanin na yanzu. Mutane ba su da gadon ka amma suna da gadon maganar ka." "Gaskiya kin yi magana mai kyau, sai dai kuma ni a tsari na bana irin wannan harkar a gidana." "To a kaina kuwa za ka fara." Ta faɗa tana kaɗa idanuwanta tare da kashe mishi ido ɗaya. Nan jikin Alhaji ya soma rawa, duk ya ruɗe. To ba damuwa, duk abin da kike so shi za a yi, tashi mu tafi ko?" Suna fitowa daga hotel ɗin Alhaji Tahir ya ɗauki Bina a motarsa ya wuce da ita gidansa. Suna zuwa ya ce zai watsa ruwa. Ya shiga ban ɗaki, ganin hakan sai ta maza ta turo ƙwayar magani a cikin jakarta wadda ta kasance ta bacci ce. Ta ɓalla shi gida huɗu ta sanya shi a cikin ruwan suwan. Sai da ta girgiza inda zai saurin narkewa, sannan ta koma ta zauna ta ci gaba da kalle-kalle a falon. Tana karance dukkan wani abin da ke ciki. Tunani ta shiga yi mai zurfi akan yadda za ta samu nasara akan shi.
Domin tana son ta koma Kaduna kafin cikar mako guda. Alhaji Tahir ya ɗauki minti 15 yana wanka a toilet kafin daga bisani ya fito ɗaure da toilet a ƙugunsa, sannan da wani ƙarami a hannun shi yana goge kanshi. Da sauri Bina ta miƙe ta kama ƙaramin towel ɗin ta fara goge mishi jiki. Tana yi tana jefa mishi wani tattausan murmushi wanda ya ƙara kashewa Alhaji zuciya, jikinsa duk ya mutu. Ya tabbatar da cewa wannan karan fa ya yi babban kamu. A haka suka isa gefen kujera suka zauna. "Alhaji, nan za mu zauna koko a ciki?" Cewar Bina tana lumshe ido kamar mai jin bacci. Alhaji ya kaɗa kai ya yi murmushi. "Kin san nan ɗin wurin hutawa ne. Amma ciki ake kin fi kowa sanin ma'anarsa, ba sai na tsaya fassara miki ba." Guntuwar dariya ta yi ta kawar da kai gefe, tana jin wani irin tsanarsa na ƙara tasowa daga cikin zuciyarta. Haka ta miƙe ta ɗauki jakarta ta wuce cikin bedroom ɗin ba tare da ta ce uffam ba. Shi ma sai ya miƙe ya tsaya ya sha ruwan suwan ɗin kafin ya bi bayanta cike da zumuɗi. Ya same ta zaune a gefen gado, ya isa ya zauna kusa da ita, sai ta miƙe ta fara cire mayafinta. Alhaji yana kallon kyakkyawar surarta yana murmushi, zuciyarsa tana wani irin harbawa. Tunani yake yi ina ma wannan yarinyar za ta amince da sai ya aure ta, duk da ba shi da ra'ayin ƙarin aure, amma kuma yanayinta zai fi son ta ya ajiye ta a matsayin mata, duk da ya san cewa shi ɗin ɗan bayarki ne kuma ba lalle ita ma ta amince da shi ba. Haka ya ta tunani a zuciyarsa har ta matso kusa da shi ta zauna. Nan ya fara kallon ta, kafin nan kuma ya fara jin idonsa suna yi masa nauyi. Abin sai ya fara bashi mamaki. Ya ce a ransa, me yasa na fara jin bacci a wannan lokacin da nake tunani zan more rayuwata? A hankali ya ci gaba da ganin ta bibbiyu a idonsa, ita kuma tana sakar mashi shi'umin murmushi tare da waɗansu irin kalamai masu sanyaya zuciya. Shi ma murmushin yake yi yana lumshe idanuwa. Bacci sosai yake ji wanda yake matuƙar mamakin faruwa hakan. Kuma wannan ne ranarsa ta farko da ita. Kuma wannan ce ranarsa ta farko da ita, bai kamata bacci ya masa haka ba. Duk da dai ya san yana da tarin gajiya a jikinsa. Bai kawo komai a ransa ba, cikin sakwanni 5 bacci ya kwashe shi mai nauyi. Sai ya faɗi ta baya kwanta a kan gadon. Bina ta guntun murmushi ta miƙe ta maida mayafinta ta gyara ɗaurin ɗankwalinta ta zagaye ɗakin tana bincike ta ko'ina. Ta ɗauki kusan minti 15 amma bata samu abin da take nema ba. Fita falo ta yi shi ma ta shiga bincike, still ba biyan buƙata. Bata ga abin da take son gani ba, dole ta koma ciki ta zauna ta rabka tagumi. Tana nazarin sa. Shi ko bacci yake bilhaƙi, bai san duniyar da yake ciki ba. Ta ɗauki wayarsa ta danna gefe, haskenta ya bayyana, amma kuma sai ta ga a rufe take. Sai an sanya mata pin. Sai ta ji ba daɗi a ranta, tana ganin a kansa za ta sha ‘yar wahala kafin ta samu wannan ragowar lu'u-lu'un. Ba kamar yadda ta samu nasara akan Alhaji Nasir ba cikin sauƙi. Dole ta kwana a gidan kafin nan kila ta samu mafita. Haka ta haura kan gadon ko tsoro babu tare da ita, kamar dama ta shirya wa hakan. Ta kwanciyar rigingine tana kallon saman rufin ɗakin. Tunani barkatai yake mata yawo a ka. Hawaye mai zafi ta ji yana gangarowa a gefen kuncinta. Ta juya tana kallon sa tare da ayyana abubuwa masu yawa a ranta game da shi. Ita kawai ta samu wannan ɓallin lu'u-lu'un ta kama gabanta. A haka ta fara zancen zuci. Akan ido na komai ya faru, kai ma akan idonka komai zai faru insha Allah, sai ka rayu, ka yi tsawon rai. Burina ba kuɗi ba ne, sai na mallaki wannan lu'u-lu'un naka. Ta ja guntun tsaki ta kau da kai gefe tana nazarin maganganun da ta yi. A haka bacci ɓarawo ya ɗauke ta da mafarkai kala-kala marasa tushe. Da asuba ta tashi daga bacci wanda kiran sallah ne ya tada ita daga baccin. Shi ma farkawa yi. Da asuba ta tashi daga baccin wanda kiran sallah daga masallacin da ke kusa da su ne ya farkar da ita. Ta shiga toilet ta alwala ta fito ta gabatar da raka'atan alfajir kafin ta yi sallah asuba. Ta daɗe akan sallah tana addu'o'i kafin ta miƙe ta zauna a gefen gadon. Duk da cewa doguwar riga ce a jikinta da mayafi, a haka ta yi sallar saboda rigar ta zame mata, saboda rigar ta sako mata har ƙasa, sannan kuma mayafin yana da ɗan girma. Bayan ta yi ne ta koma ta kwanta ta ci gaba da latsa-latsa a wayarta. Sanyin asuba ne ya ratsa Alhaji Tahir ya farka daga baccin, a gigice ya miƙe zaune shi ya kalle-kalle. Can ya hango ta ƙuryar gado tana latsa-latsa a waya. Ya saki murmushi tare da mamakin irin baccin da ya mai nauyi wanda har gari ya fara wayewa. Cikin muryar bacci ya ce, "Ashe gari ya waye."
Na yi mamakin irin wannan baccin da na duk da dai na san cewa ina tare da gajiya, amma ban yi zaton zai ɗauke ni irin haka ba. Gashi na yi missing ɗinki, amma fa ba damuwa, yau ma rana ce, don na san kina tare da ni ba za ki tafi ba. Alhaji kenan, ka san kowace rana da irinta da kuma irin abubuwan da mutum ya tsara a rayuwarsa. Ni komai nawa a tsare yake, zan tafi yanzu. Dama ina jira ne ka farka daga baccin na yi maka sallama. Sai ka ƙara sanya mana ranar da za mu ƙara haɗuwa, domin ka riga ka yi losing ɗin jiya. Me yasa za ki min haka? Ki yarda ki kasance tare da ni yau. Duk da ni ma ina da ayyuka da dama a gabana wanda nake tunanin ƙarfe 8 na safen nan zan fita. Amma me zai hana zuwa dare mu ƙara haɗuwa? Zan yi nazari zuwa anjima, ko in ce kafin yamma, duk abin da na yanke zan sanar maka. To ba damuwa, hakan ma yayi, bari na yi sallah sai na sallame ki ko? Ok, ba damuwa, ina jiran ka. Sai dai kar ka ɗauki lokaci saboda akwai abubuwan da na tsara wanda nake son na yi su a kan lokaci. Yanzu nan zan fito. Ya miƙe ya shiga cikin toilet, ita kuma ta tattaro kayanta ga baki ɗaya ta fito falo. Ta zauna ta kunna TV tana kallon tashar Arewa da suke gabatar da shirin Gari Ya Waye na wannan lokacin. Duk da kallon take, amma hankalinta yana gare shi. Sai da ya ɗauki minti 20 kafin ya gama kintsa ya fito yana mai gyara mazaunin hularsa a kan shi. Am, na manta, bari na shiga na ɗauko miki kuɗi ko? Bata ce mishi komai ba, yana shiga ta miƙe da sauri ta bi bayan shi tana leƙe don ta ga ina ne zai ɗauko kuɗin. Abin takaici sai dai bata hango komai ba, kasantuwar ƙofar bedroom ɗin babu gab ɗin da za ta iya hango abin da ke wakana a ciki. Tsaki ta ja ta da ta zauna tana zancen zuci. Tabbas dole na yi ƙoƙari na dawo ko da ba yau ba. Bana so na ƙara ɗaukar wani lokaci ba tare da na samu wannan lu'ulu'un ba. Ya dawo ya mika mata bandar ɗin kuɗi wanda ya kama 50,000. Ta amsa ta yi mishi godiya, ta miƙe ta sanya kuɗin a cikin jakarta ta wuce. Alhaji Tahir ne dakatar da ita da cewa, da kin ɗan jira mun karya ko in ce da kin jira mun fita tare sai mu biya mu yi breakfast. Daga nan kuma sai ki wuce. Kar ka damu, ni ba ma abociyar yin breakfast da wuri-wuri ba ce. Maybe zan iya kaiwa ƙarfe 11 kafin na ci wani abu. Shi yasa jikinki luwai-luwai, daga ganin ki kina maintaining ɗin abinci. Alhaji kenan, ai ko dan saboda irin ku dole mu gyara jikinmu domin da shi ne muke ado har ku yaba. Kwarai kuwa na yarda da zancen ki, sai na ji ki. Amma ki tabbatar da cewa kin yanke hukunci zuwa yamma kafin lokaci ya ƙure, domin in sa rai ko kar na sa rai. A rubuce yake, kar ka wani damu, ta faɗa tana dariya ta fice. Ya bi ta da kallo cike da burgewa. Shi ba haka ya so ba, ya so su kasance tare da ita. Tana fita ta samu taxi ta wuce hotel ɗin da ta sauka. Ko da ta shiga, wanka ta fara yi kafin nan ta samu ta sauya ƙananan kaya ta kwanta akan gado. Ta shiga karanta wasiƙar jaki. Tun nazarinta ya ƙare akan menene za ta gudanar nan gaba. Tana son ta yi komai ita kaɗai ba tare da taimakon kowa ba. A duniya daga kanta babu wani maluki da ta yarda da shi. Haka ta yi tunani daban-daban, damuwarta yanzu bata wuce ta koma gidan Alhaji Tahir ba, ta samu wannan lu'ulu'un wanda tana samu za ta koma Kaduna ta ɗora ɗamarar zuwa Kano. A haka bacci ya ɗauke ta cike da tunani iri-iri wanda ya sanya ko yunwa ma sai ta ji kwata-kwata ba ta jin ta. Ko da ta farka daga bacci lokaci ya ƙure mata domin ƙarfe 1:30. Wanka ta yi kafin ta koma ɗaki masu kawo abinci ta umarce su da su kawo mata abinci. Bayan ta zauna ta ci ne ta kwanta ta shiga tunanin iyayenta wanda take yakinin ba sa farin ciki da halin da take ciki a yanzu. Sai dai ba yanda za ta yi, don hakan ya zame mata dole. Sai ta rintsa ido tana jin wani abu ya tokare mata a ƙahon zuciyarta. Tana jin zafi yana taso mata har zuwa maƙoshi. A wannan lokacin giya kawai take buƙatar ta sha wanda za ta mantar da ita halin da take ciki. Bina idonta ya rufe, ta manta cewa duk wanda ya tsinci kansa a cikin mummunan hali bai wuce ya koma ga Allah ba ya kuma fawwala wa Allah lamarinsa. Ya dage da addu'a, Allah shi zai yaye mishi dukkan kuncin da yake ciki. A ƙaramin tunaninta shan giya shine zai mantar da ita komai, wanda a zahirin gaskiya da addu'a take buƙata. Ta miƙe ta zauna ta jingina bayanta ta shiga rera kuka tare da barbaza gashinta. Ta ɗauki tsayin lokaci a wannan yanayin kamar wacce ta samu gushewar hankali na wucin gadi. Lokaci zuwa lokaci take tsintar kanta a irin wannan hali. Sai dai mafitarta guda ɗaya ce take hange, wanda in har bata cika wannan burin ba tana ganin ba ta da sauran wani amfani a rayuwarta. Duk da akwai hatsari a ciki, amma ganin take abubuwa ne masu sauƙi. Za ta iya fidda kanta.
Haka ta koma ta kwanta har bacci ɓarawo ya ɗauke ta. Sai bayan sallar la'asar tana tashi ta tura Alhaji Tahir text kamar haka. Haɗuwar mu zai yi wahala yau, sai dai mu bari goben Allah ya kai mu. Kasantuwar ina da wani abu da zan yi mai muhimmanci. Ta tura mishi a lokacin yana zaune a ofis ɗinsa tare da wani abokin aikinsa. Suna tattaunawa. Message ne ya shigo, ya duba, yana ganin ita ce ya ɗan saki murmushi. Tunda ya karanta zuciyarsa ba ta yi mishi daɗi ba. Ya so ya kasance tare da ita, amma kuma ba zai so ya takura mata ba. Zai jira ta har zuwa goben. Inda ya tura mata saƙon, "Babu damuwa, ina sauraron ki, kuma ni mai jiran ki ne a kowane lokaci." Ko da ta karanta bata wani damu ba, sai ta ci gaba da harkokin da ke gabanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.